Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kamar yadda muka alƙawalanta maku, insha Allahu za mu tattauna tare da ƙungiyoyi daban-daban masu taimaka ma gwamnati, kama da masu sana'o'in hannu, walda ne, masu ƙera gambuna ne, masu kafinta da sauransu. Yau cikin iyawa Allah mun ziyarci PRO na wannan ƙungiya, Malam Kasimu Murtala Mental Work da ke nan Ibrod, kuma shine PRO na wannan ƙungiya. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Yawwa, ina kusa.
Da farko muna son mu san sunanka, ba don kuma don masu kallon mu sauran mu san da wa muke tattaunawa a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai mai iko akan kowa da komai da guna wannan lokaci mai tarin albarka. Na farko dai suna na Kasimu Murtala. Kuma kamar yadda kai bayani, ni ne PRO na ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara. Wannan shi ne.
Kasancewa wannan ƙungiya ba yau aka asasa ta ba, ta ɗauki tsawon lokaci, ila ta yi shugabanni, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya wuce. A yanzu a wani mataki kuke na kawo ci gaba a wannan ƙungiya? Ba don komai ba saboda irin yadda muka ga kuna taimaka matasa, ga wani gefe ma za mu iya cewa kusan aikin gwamnati ne kusan kuke ɗaukewa. Wani tsokaci za ka yi akan wannan magana?
Insha Allah. Kamar yadda ka ce, tabbas mun yi shugabanci na mutane daban-daban, haziƙai, jajirtattu, waɗanda waccan tahiyya ce ita ce ta ɗore ta kawo yanzu. Ba don da ƙoƙarin da suka yi ba, da yanzu babu. Alhamdulillahi, yanzu ga wannan sabon tahiya da muke, muna da shugaba jajirtacce, a matashi kuma sanannen mutum, Alhaji Abdullahi Kano, wanda ga wajen can jikin Zakas. Gaskiya akwai ci gaba kuma akwai sauye-sauye da yawa. Daga cikin ci gaban da muka samu, gaskiya ɓangaren matasa, mun samu ci gaba sosai na jawo hankalin matasa su shigo cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Kuma matasa sun fahimci kiran da muka musu na cewa sana'a ita ce jigo na rayuwa ga kowane irin ɗan adam. Wannan shi ne.
Ita wannan sana'a za mu iya cewa daɗaɗɗar sana'a ce, wanda za mu iya cewa duk wanda zai gina gida ko muhalli to dole ne sai ya gan ku. Wannan sana'a yanzu tsawon wannan lokaci kun kamar wurinka yanzu misali, kamar kaya mutum ya kai nawa?
Masha Allah. Yanzu a wuri na farko dai bari in ɗan yi tsokaci, shekara ta nawa ni sannan mutum nawa ne yayi.
Na'am.
Yawwa, kaga shi da gyaran da zama. Alhamdulillah, ina ganin ni kan kaina ina cikin shekara ta 16 da yin ƙungiyar. Ina cin gashin kaina. Alhamdulillah, gaskiya ban yaye mutane da yawa ba, amma dai na yaye mutum uku. Na farko akwai wani wanda aka ce ma Shafi'u, ya can Edanci. Sannan akwai wani baya nan garin, yana Bakura. Sannan akwai kuma wani wanda baya nan garin ma, a yanzu haka yana Kano yana sana'a, kuma ƙarƙashi na ya iya, ko da yaushe kan kira ni mu gaisa da shi, ya yi godiya, ya sa albarka da irin taimakon da nan mai ya iya sana'a har ya koma can yana yin ta. Wannan shi ne.
Kasancewa wannan ƙungiya za mu iya cewa dole ne sai ta tafi kafaɗa kafaɗa da irin gwamnati, saboda ba don komai, saboda akwai irin ayyukan da ake yi na kwangila. Kaga saɓanin wasu jihohi ko wasu wurare, yana iya kasancewa wannan kwangila ya kasance an ɗauko an ba wani wanda ba ɗan jiha ba. Shin wani tsokaci za ka yi na gwamnati dukkan irin wa'in ga ayyuka a matsayin ku 'yan jiha, 'yan gari, ya kasance an ba ku wannan ayyuka?
To, hakikanin gaskiya an zo wajen. In dai ana magana ce ta kwangila irin ta gwamnati wanda za a ba mai walda nan jihar Zamfara, to kusan sai in ga kaman mu gaskiya muna baya. Dalili na anan, Allah ya saka mai daraja gwamnati da alkhairi, mutum ne jajirtacce kuma mai son ci gaban jiha da kuma kishin jiha. In ina iya tunawa, lokacin da yana neman wannan kujera mai albarka, an kira mu taro ƙarƙashin TUC a nan Maryam Hall. Lokacin TUC suka shirya taron da jin ƙudurin kowane ɗan takara akan idan ya zo menene zai yi ma al'umma. To alhamdulillah, mu masu aikin hannu da yake muna da affiliating da TUC, muka je wurin kuma Allah ya samu yin magana, muka koka mai girma gwamna irin wagga damuwa da ka tambaye ni cewa ana yi ba da mu ba, ana ba kawo ayyuka sai dai mu ga ana yi nan cikin jiha mu aka yi, kuma mu 'yan jiha ne.
Muna biyan revenue local government, muna biyan state, muna biyan commerce da duk sauran abubuwa muna yi. Sannan su ainihin ma'aikatan gwamnatin ga 'yan gari ne, ko ba ɗan Gusau kake ba, misali mu da 'yan Gusau, ɗan Zamfara kake, kuma duk uwa ce ita gare mu Zamfara da muka ita ce muka bori guda muka watsayi. Mu je sallar Juma'a, mai sallar jam'i, hamsa sallar tare da su, a yi masu mutuwa mu je mu masu gaisuwa, a yi masu abin murna mu je masu murna. Amma in abin ya taso, magana ta fi sabilillahi, sai mu dinga ganin ana yi ba da ba. Na sha maimaita ga magana saboda magana ce ta gaskiya. Amma a lokacin mai daraja gwamnati muka faɗa mai korafin mu, tabbas ya mana maganganu da muka ji daɗin su, kuma mun gani ga zahiri. Don ya nuna mana idan Allah ba shi wannan kujera mai albarka, duka aikin da za a yi ɗan Zamfara zai shi ko lebara. Idan misali aka ce za a je abin nan Gumi, ita da ƙarshen local government da ke Zamfara, za a yi aiki, to lebaran wurin zai aiki, sai in shi yake da kuma za a ba shi dama ya nemo wasu lebarori. Kuma sannan da Allah ya kawo shi ga wannan mulki kuma ya ɗabbaka, ya kira taro kuma ya sake jaddada ga magana, kuma mun ji daɗi, don har gidan rediyo mun shiga mai godiya ga maganar da mai daraja gwamnati cewa mun ji daɗin maganganun da yi. Amma bisa bilillahi wasu manyan ayyuka wallahi sai dai muga ana yi, kuma ba mu da masu yin su ba. Muna da masu yin su, muna da ƙwararrun injiniyoyi, saboda mu masu waldar jihar Zamfara wallahi abin alfahari ne ga gwamnati, abin alfahari ne ga gwamnati, saboda su da yawa ma za a ta ayyukan wasu wurare, amma da ƙarshe a kira mu mai gyara. Na sha faɗi, akwai wasu ayyuka da gwamnatin jihar Zamfara ta yi masu albarka wayanda yana da kyau a ce mu ka yin su ko mu za a sa mu nemo masu yin su, amma ba a bamu. Amma ba mu tada hankali ba ko muka illa in mun ga ana aikin, za mu naɗa delegate a matsayin mu na union, sai mu je mu ce mu ne masu sana'a kaza, mun ga ana aiki kala kaza, kuma mun ga irin namu ne, don Allah ya aikin nan yake? Sai su nuna mana su kamfani ne, kamfani an ba. Wani lokaci ma sai a ce mana ai akwai mai magana da yawon kamfanin wanda in ba shi ba ba mai iya magana. Sai mu nemi a bamu lambar shi, in kuma yana kusa a haɗa mu da shi, sai mai magana ta fahimta, sai nuna mana ya ji daɗin wagga ziyarar da muka kawo mai, kuma ya fahimce mu wallahi, amma sai dai su kamfani ne, da haka za su isar da shugabannin kamfani. Sai mu canjin lambar waya wanda in akwai buƙatuwar wani abu da gare mu za su tuntube mu, kuma mahi aksarin su, mahi yawan su ma mun za abokai. Kaga mu masu son zaman lafiya ne, masu son kawo ci gaba ga jiha ne. Shi yasa in mu ga abin da ba mu gane ba kuma mu shi ba, za mu je mu bincika. Amma da mun ji abin daga sama ne, to kuma sai mu dawo sai mu ce to Allah shi kawo mana namu raba.
Kasancewar wannan tattaunawa tana magana ne akan ci gaban wannan ƙungiya da irin abubuwan da ta yi. Wannan ƙungiya da kuke jagoranci a matsayinka na PRO, wanda kai ne jami'in duk wani yada labarai da wani bayanai da za mu samu daga wurinka ne. Wannan ƙungiya tana da membobi kamar nawa ne?
Alhamdulillah, ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara, hoton local government, local government 14, muna da ciyaman 14 local government. Kowace local government akalla dai idan za a haɗa mu jimla a Zamfara, in Allah ya soya da mun kai mu 20,000. Ina da tabbacin haka, saboda abin da ya sa na ce maka mun kai mu 20,000, duk inda ka ga mai walda guda, kar ka ɗauki ka ga mai walda guda, ɗauki ka ga al'umma. Za ka samu wani shago guda da yaro 10, wani 15, wani 20, duk sunan sana'a da suka walda, kuma ƙarƙashin mai walda. To duk inda ka isko irin haka, mutum 10, mutum 15, su ne za ka ɗauki da sai ka ba da wannan amount ɗin local government 14. In Allah ya soya, daga yanzu muna nan muna ƙoƙarin haɗa wata rijista ta 14 local government don mu san adadin yawan muhalli mai koyon aiki. Wannan shi ya bayi gare mu na ko da aiki an ka zo ɗaukar mutum, yana da kyau a ce muna da record ɗin shi, saboda abubuwa suna faruwa da yawa irin na rashin jin daɗi, musamman insecurity da muke ciki jihar Zamfara. Gada yaro kawai zai zo wuce sai na maka da sha'awar sana'a, sai ka na ba komai, kawai zo ci gaba. Amma dai yanzu gaskiya abubuwa sun canza, sai muka fito da tsari saboda kallon irin yadda abubuwan ka taya. Dole idan mutum ya zo yana son yin sana'ar walda, za mu ce sai mun ga magabatan shi, ko inna shi ko baban shi ko wani wan shi ko kanan shi. In babu, ko da mai angwaso ne, bai zama guarantor na shi. Za a ba shi fom ɗin ya karanta ƙa'idodi, hitowa cikin lokaci, tsara aiki, biyayya. Ko yau ko jiya wani ya zo ka zo yau, to shi wancan zama mai gidan ka, dole ya baka umarni, duk da suna ciki.
Za a sa hannu, za mu ɗauki passport ɗin shi guda biyu, mu abin nan shi guarantor ɗin shi ya sa hannu cewa mu masu son zaman lafiya ne, kuma masu koyar da tarbiyya ne, masu koyar da ladabi ne, kuma masu koyar da sana'a ne. Abin da ya sa muka ɗauki wannan mataki, gudun irin ɗabi'u na banza da ka shigowa cikin al'umma, shi da sa muka ɗauki wannan mataki. Alhamdulillah, akwai ci gaba sosai ta wannan ɓangare.
Abu na ƙarshe.
Masha Allah.
Kasancewa ƙungiya, duk ƙungiya tana tara ƙila maybe irin wasu kuɗaɗe ko wasu abubuwa wanda idan ƙila maybe an mai haihuwa ko bai da lafiya ko zanen suna ko wani abu ko kuma wani ibtila'i ko kuma rashin jarin da mutum zai wannan sana'a, shin akwai wani tanadi da kun yi a wannan ƙungiya, kasancewa wannan ƙungiya daɗaɗɗar ƙungiya ce?
Alhamdulillah, ai wannan ma shine babban jigon kafan ƙungiyar. Makasudin haɗin wannan magana shine, kamar yadda muka bayani yanzu, ai mun ɗan taɓo gwamnati, mun ka ce gwamnati ko? So kaga mu ba gwamnati ba ne, mu ƙungiya ne. Kuma babu wani abin da muka samu a gwamnatance, wallahi ba mu taɓa samu, ni dai ban sani. Mu ne ka haɗa taro sisi, yake muna da tsari, muna yin executive meeting bayan kowane sati 2. A taƙaice, executive sukan zanna meeting so biyu ga wata. Sannan muna general meeting duk ƙarshen kowane wata, muna yin general meeting. To nan ne akwai irin yan kuɗaɗen da aka azama members wanda aka ce monthly dues, ko wasu zo ga abin da zai ba, sannan in kai latti ga abin da zaka bayar. Su ne aka haɗawa in wani abu ya samu, ciwo, rashin lafiya ko haihuwa ko suna, da ba wai cikin garin Gusau ba, daga nan har Gumi, daga nan har Gumi, masu walda shaida ne. In ka samu lokaci ka cimma masu walda ka tambaye su ya ƙungiyar walda ka tafiya, shin masu walda suna ƙoƙarin bibiyar rayuwar membobinsu, su za su baka labari. Muna yi gwargwadon iya abin da Allah ya sa muka iya yi, abin da muka sani.
To yanzu abu na ƙarshe, kasancewar walda ta ɗauki abubuwa da yawa, muna son ka muna bayani masu kallon mu samu san cewa da mi da mi kuke yi, wanda ko da sun tashi irin buƙatar wannan aikin za su garzayo. Saboda yanzu na san mutane da yawa za su kalli wannan program ɗin kuma za su ga ƙila irin ayyukan da suke, wanda ƙila through wannan abun zai taso ya zo shagonka. Game irin wani ayyuka kuke yi?
To alhamdulillah, kusan ya aka ce walda, ko kusan ta ƙunshi komi. Na daidai, walda kan tana da ɓangarori.
Na'am.
Ya aka ce mai walda, kar ka ɗauka kowane mai walda komi ya iya na mai walda. Akwai masu yin gambo da gate, akwai masu yin bodin mota kawai, akwai wanda shi takin job ya kai amma mai walda ne, wanda burki na mashin in ya karye da sauransu. Sannan akwai wanda shi baro kawai ya kai amma kuma ya walda ne, amma bai hana ce bai iya wanga abubuwan ba, yana yin su, amma dukkan su masu walda ne.
Ya kai kila inda ya ƙware kenan.
Yawa, inda ya ƙware kenan. Wani bodin mota, wani yin ba kuma shi bodi ya walda yake, amma ba ɓangaren bodi ke, ɓangaren yin tanki yake, kuma duk cikin mu suke. Wani shi kuma a'a, ɓangaren walda yake, amma ɓangaren yin bodin kanta kawai yake. Wani kuma a'a, sai in mashin ya karye a kai mai, shi ne ya ƙwarewa. Wani kuma baro kawai yake. To mu ɓangaren mu muna yin ƙofofi da window da gate da area irin waga ta banki da overhead tank da duk wani abin da ka san mai walda na yi, duk wani abu da ka sani na kimiyyar cewa kai ko da wanda ba mu ne, in dai da ƙarfe aka yi dai mai suna metal, ka zo ya gwada mana ka ce abu kaza muka yi muka so ga kaza ce ga kala ta, in Allah ya so ya yarda za ka sha mamaki yadda za mu kera maka shi.
To muna godiya PRO kuma da lokacinka da ka ba mu. Kuma insha Allah idan mun ƙara neman ka irin wayannan bayanai, ba don komai ba saboda a ilmantar da mutane, a faɗakar da su, kuma mutane su san irin mazaunin ku wanda sun tashi za su garzayo a zamo kusan 'yan uwa, tun da duk inda mu'amala ta shiga kusan an zamo abu guda. To Allah shi ƙara ma kasuwa albarka kuma ya ɗaukaka wannan ƙungiya. To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa, sai wani lokaci idan kuma Allah ya kai mu za mu ɗora ga inda muke ci gaba. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.